A wannan bidiyon ni da Barista Abba Hikima da Sharfaddin Bature za mu gyara ɗakunan asibiti na haihuwa guda biyu kyauta. Mafi yawancin asibitocin ƙauyuka a Najeriya a lalace suke, amma mun gyara waɗannan ɗakunan haihuwan yadda matan ƙauyen Romo za su haihu a cikin tsafta da nutsuwa. Shi yasa muka kashe naira 2,800,000 domin gyara waɗannan ɗakuna. A arewacin Najeriya, gwamnatoci sun yi watsi da asibitocin ƙauye inda mata suke mutuwa saboda rashin kayan aiki da likitoci. Kamar wannan asibitin a halin yanzu yana buƙatar likitoci maza aƙalla guda biyu da mata guda uku. Roma Primary Health Care da ke ƙaramar hukumar Bagwai duk ya lalace, amma a haka mata suke zuwa su haihu kuma a duba lafiyarsu. Kuma hanyar garin babu gada. Saboda haka idan aka yi ruwa ba za a iya fitar da mai neman ganin likita cikin gaggawa ba.
Ko mota da shigo tafiya zai da ita ba mutum.
In aka yi ruwa ta ina ake wucewa?
Sai dai a jira ruwan ya janye tukunna. Ruwan ya janye sannan mutane su samu damar da za su wuce.
Ko ya ganin jawa ta gidan ta har ta mutu muna kallo saboda wannan ruwan ba mu san ba mu
Ko shekaran
Ina ga kwanan nan wannan iskar da aka yi, akwai wata mata da marmara ta dake ta a kanta. Wallahi ina ga sanadiyar rashin gurin da za a kai ta, duk da dai an ce rayuwa ta Allah ce, amma mun yi tunanin a ruga da ita asibiti, muka je can kuma rafi ya kawo kasancewar yadda halin da take, dole muka dawo da shi, muna ji muna gano ta mutu. To duk abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na al'ummar gari mun yi shi, tunda mu abin da za mu iya yana da iyaka. A daga cikin abin da muka yi na farko, kaga da al'umma da su ma'aikatan asibitin muka ƙoƙari muka samar da rijiya ta guga wadda ake rijiyar hannu kenan a wannan asibitin. Sannan da al'ummar gari din muka haɗu muka ɗan yi matsuguni ga malaman asibitin, gashi ne shi ma kana kallo. Duk wannan al'ummar gari ne muka yi, amma abin da ya shafi ma'aikata to ko ba za mu iya ba.
Saboda haka za ku ga yadda waɗannan ɗakunan suka koma waɗannan ɗakunan. Za mu so mu ga fuskokin mutanen wannan garin a lokacin da za su ga sabbin ɗakunan haihuwarsu a asibiti. Kano akwai zafi, shi yasa muka haɗa musu sola saboda a samu haske da fanka da wutar cajin waya da kuma lantarkin sarrafa na'urorin kiwon lafiya. Da farko mun sa an haɗa mana gadaje masu kyau, sannan mun sai silin da ƙofa.
Ban ɗaki da windo kai. Ga babban windo a ban ɗaki. Kawo mutum zai wanka kawai kamar yayi a waje ne.
Kamar yana waje ne, gaskiya ne.
Ni da Barista da Sharfaddin Bature muna gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da ikon gudanar da wannan aiki. Kuma muna jinjina wa Project Manager Ibrahim Salisu Nasiru da mataimakinsa Muktar Ibrahim Noyola Waɗanda suka share kwanaki 7 a wannan gari, a wannan asibiti, a cikin zafi suna bacci. Sai kuma ku masu kallo, muna jinjina muku, saboda ba don ku ba da ba za mu iya kammala wannan aiki ba. Allah ya sa mu yi dubun dubatar su nan gaba.